Canjin kuɗi zai fi tagayyara 'yan siyasa akan talakawa, inji tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci 'yan Najeriya da su goyi bayan canjin kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi. Wannan na ɗauke ne cikin wani saƙo na bidiyo da Sanusi ya wallafa a kafofin sada zumunta, inda ya buƙaci kada talakawa su yarda su faɗa tarkon 'yan siyasa. Ya bayyana cewa canjin kuɗi ba sabon tsari ba ne, ya kai shekara 10 da fitowa. Da yake sukar 'yan siyasa, Sanusi ya ce sauyin kuɗin ya tagayyara su ne tare da lalata burinsu da satar dukiyar ƙasa. Wannan tsari ne da ya fi sama da shekara 19 da fitowa. Shawarata na biyu ga 'yan Najeriya shine kada su yarda da abin da 'yan siyasa ke faɗa. 'Yan siyasa sun fi ɗaiɗaikun mutane shiga wahala game da wannan tsari. Sun shafe shekara 4 suna satar kuɗi, suna azabtar da mutane. Yanzu saboda zaɓe ya zo sun fito suna sayen ƙuri'a da kuma jami'an INEC da ɗaukar nauyin 'yan bangar siyasa. Tsarin zai rage maguɗin zaɓe. Idan kana so ka baiwa jami'an INEC kuɗi ko kuma ɗan sanda ko wani, ka tura masa ta banki yadda za a iya bin diddigin su. Ya kamata 'yan Najeriya su karɓi wannan tsari da hannu biyu saboda zai ba su damar zaɓar wanda suke so, ba wanda za su ɗauki hayan 'yan dabar siyasa su murɗe zaɓe ba. A baya wanda suka fi kowa satar kuɗi su suka fi yin maguɗin zaɓe, yanzu kuwa ko mutum ya ɓoye kuɗi ba su da amfani saboda an sauya su, in ji shi.